Hukumar Leƙen Asiri ta Ƙasa (DIA) ta ƙi gabatar da malamin addinin Musulunci Sheikh Khalifa Sani Zaria a gaban kotu. Tun da farko dai lauyoyin malamin tare da ƙungiyar Fityanul Islam su ne suka nemi kotu ta tirsasa hukumar da ta gurfanar da malamin a gaban kotu domin a faɗa masa laifin da ya aikata. Inda kotu ta umarci hukumar ta DIA da ta gabatar da malamin a gaban kotu tare da tambayar lauyoyin hukumar DIA da kuma DSS da EFCC da su bayyanar da takardar da ta ba su umarnin kama malamin. Sai dai hukumomin sun gaza gabatar da wata shaida da ta gabata cewa kotu ta ba su damar kama wannan malami, inda kotun ta ɗaga shari'ar tare da saka wata rana ta 18 ga watan Fabrairu domin a ci gaba da ƙarar tare da umartar hukumar da ta gabatar da malamin a gaban kotu zuwa ranar. Sai dai hukumar DIA ta yi ƙememe tare da miƙa malamin ga DSS domin su ci gaba da bincikar malamin. A daidai lokacin kuma da kotun ta ɗaga ƙarar zuwa ranar 24 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 domin ci gaba da tattaunawa akan wannan ƙara ta wannan babban malami. Da yawa daga cikin mutane dai suna ganin wannan wata maƙarƙashiya ce ake ta kitsawa malamin domin kar a sake shi. A inda a gefe guda kuma wasu suke ganin hukumar ta DIA da kuma DSS suna yin aikinsu ne kamar yadda doka ta ba su dama. Sai dai kuma lauyoyi da dama da masana shari'a sun soki lamirin cewa ba a yadda a ajiye mutumi na tsawon lokaci ba tare da an gabatar da shi a gaban kotu ba. Al'umma da dama dai, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya, suna nan suna ta zuba ido su ga ranar da za a sako wannan babban malami nasu.